To kai musulmi ƙwaya ɗaya, ji manzo Allah ya ce kafi Ka'aba daraja. Da haka da a kashe ka babu dalili, ƙara a rushe Ka'aba a sake gina ta. To sai musulunci ya ce kisa iri uku ne. Akwai kisan ganganci wanda ake kiransa qatlul amdi. Akwai kisan kuskure, ba a yi niyyar kisa ba, kisan ya faru. Akwai shibhu amdin, kisa mai kama da ganganci, aikin ganganci ne amma ba a nufi kisa da shi ba. Sai malamai suka kai da za a bambance guda ukun nan. Suka ce abin da ake kira kisan ganganci yana da alamomi guda 10, amma muhimmai, misali ka ɗau bindiga ko ka ɗau wuƙa ka yi kan mutum, ka soka masa a inda zai mutu, wannan duka ana kiransa kisan ganganci. Ko ka riƙe shi wani ya kashe shi, ko ka je ka ba da shaida a kansa, shaida ƙarya wata za ta iya bayuwa a kashe shi, duk wannan ana kiransa kisan ganganci. Shine Allah ya ce wanda ya ɗau alhaki uku. Allah ka kashe masa bawa ba izininsa, bawan an kashe shi ba izininsa, ‘yan uwansa da aka kashe musu ɗan uwa ba tare da izini ba. Da haka haƙƙin ya zama nawa? Haƙƙin Allah, haƙƙin wanda aka kashe, haƙƙin danginsa. To me haƙƙin Allah? Shi haƙƙin Allah ya faɗi abin da zai wa mutum, amma zai iya yafe masa. Yace wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Ban taɓa ganin wani laifi da Allah ya jero masa manya-manyan sakamako a lahira har guda huɗu ko biyar ba sai kisan kai da ganganci. Fajaza'uhu jahannamu, sakamakonsa jahannama, khalidan fiha, zai dawama a ciki in ya halatta kisa. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya fushi da shi, wa la'anahu, Allah ya tsine masa albarka, wa adda lahu azaban azima, Allah ya masa tanadin azaba mai girma. Wanda ya kisan kai da ganganci, wannan tsakaninsa da Allah kenan. Tsakaninsa da ƴan uwan da aka kashe musu kuma za a bi hanya uku don a tabbatar da kisan. Hanya uku ce kawai a musulunci. Hanya ta farko, shi da kansa ya ce ni ne na kashe shi, kuma a duba a ga ba wanne ya tilasta shi cewa je ka ce ka kashe wani ba, sannan yana cikin hankalinsa, ba mahaukaci ba ne. A ce ka san ku abin da ka ce wannan fa da ya mutu kana nufin kai ne ka kashe shi? Eh. Sai a ce a kai shi asibiti likita ya duba shi ko mahaukaci ne, wa zai zo ya ce ya yi kisan kai? Aka ga lafiyar salau, kuma ga alama an gan shi da wuka ko an gan shi da bindiga, kuma an ga gawa a gabansa, kuma ya ce ni ne na kashe. Hanya ta biyu, mutane biyu masu daraja, masu kima, masu adalci su gan shi yana kashe shi, a kawo su kotu su ba da shaida, mu mun gan shi lokacin da ya ɗauki wuƙa ya caka ma wancan a ƙirji ko ya caka masa a ciki. Kuma ya taɓa faruwa, mun taɓa zuwa wata rana muna kan wani saman hotel, kawai sai muka leƙo ta taga muka ga mutum a durƙushe haka hannunsa. Kafin ka ce mai muka ga kai kawai yana murginawa. Aka ce kisan kai yayi. Shine aka yanke masa hukuncin kai, aka zo cikin jama'a fili aka fille kansa. To wani gurin za su rataye, wani gurin su filla kai, wani gurin su harbe da bindiga ko abin da ya kama da haka. To wannan sune nau'in kisa guda uku. Kisan ganganci, wanda shi a musulunci in ya faru an tabbata kuma ta hanyoyin nan, ko dai ya ce shi ya kisan, ko a kama shi da shaidu ya yi kisan, ko kuma a yi kasama. Ya ake kasama? Aka shigo ɗaki sai aka ga gawa, sai aka ga wani mutum da wuƙa a tsaye a kanta, kuma wuƙar da jini. Waye ya kisan? A ba karwa kalla. Ga gawa, ga wani mutum a tsaye da wuƙa da jini a jikin wuƙar, ba ko a gurin sai shi. Waye kisan? To a musulunci bai ba, ba shi ya ba tukunna, amma an samu lausu, an samu tuhuma. Tuhuma shine shi kaɗai aka gani a gurin, an gan shi da wuƙa kuma ba kowa, kuma wuƙar da jini, saboda haka ana tuhumarsa da shi ya kisa. To ta yaya za a tabbata ko a kore? To sai malaman zamanin suka ce to akwai abubuwa da malaman musulunci ba su kawo ba, su sun kawo ka faɗa kayi ko shaidu ko ƙasama. To yanzu kuma sai aka zo da bidiyo cewa an gani a cikin wannan bidiyo wannan yana cikawa na wuka, wannan bidiyon zai iya zama shaida. Na biyu aka ce an zo da murya, Ana jin cece kuce yana sai na kashe ka, sai aka ji burum ya yi ihu, aka ji muryarsu su biyun ne, wannan zai iya zama shaida. Na uku, sai aka ɗauko hoto, aka kawo hotonsu, zai zama shaida. Ko aka kawo tamfirin ɗinsa cewa ya taɓa wukar, an ga hannunsa ya taɓa wukar, wannan zai zama shaida. Ko aka kawo wani abu dai aka ce an ga ko yawun bakinsa ko gashinsa ko wasu abubuwa dai da ake iya kafa hujja da su cewa nasa ne wannan abin, kuma a gurin da aka yi kisan aka samu wannan, zai iya taimakawa a tuhume shi ne ko ku za su iya zama shaida da za a kashe shi. Wannan shine yanzu dirasa. Na ga wani ɗalibi yana karatun digirinsa na uku akan waɗannan abubuwan guda shida, cewa za su iya zama shaida. To idan ya tabbata, alkali ba zai hukunci ba, sai ya kirawo auliya uddami, masu jini. Wannan bincikenmu ya tabbatar ya kashe ɗan uwanku bisa ganganci. To Allah kuma a cikin Alkur'ani ya faɗa abu uku za a yi: kashe shi yadda ya kashe shi, ko kuma ku yi masa afuwa, ku ce kun yafe, ko kuma ku ce a baku diya, sai a karɓi diya mugallaza. Ɗazu na ga miliyan 57 da dubu ɗari uku ne da saba'in a jikin kalanda na Islamic kalanda na kuɗin da za a karɓa yanzu na diya, miliyan 57 da dubu ɗari uku da saba'in a wannan shekarar 1441. Wata shekarar ta zo ma sai an sake aunawa. To abin da za a karɓa kenan. To amma shi wannan sai an ninka ta kamar so biyu kenan, kamar nawa kenan? Ina masu kashe kuɗi da tara kuɗi? Miliyan 70 ɗari da nawa? Da 14. Miliyan 114 da dubu ɗari kusan bakwai da wani abu za a karɓa misali a kisan ganganci. Sannan shi ɗin in yana da kuɗi, a kuɗinsa za a karɓa. In ba shi da kuɗi, danginsa sai a tattara su da ma'aikata da 'yan kasuwa da 'yan siyasa, kowa a duba aikinsa, a lafta masa, a ba su tsawon shekara 3 su kawo kuɗin. Idan ba shi da dangin ko ba shi da shi, sai gwamnati ta biya kuɗin don ta kashe rigimar. Don gwamnati ba ta biya ba, danginsa sai sun ɗau fansa. To sai aka ce masu gadon nan su biyar ne, huɗu daga ciki sun yafe, ɗaya ce bai yafe ba, ko kuma ɗaya yafe, huɗu ba su yafe ba, ko su 100 ne, 99 suka yafe, ba za a yi kisa ba, sai a koma diya. In an yi diya, su 99 da suka yafe sai haƙƙinsu sai a bashi. Shi ɗayan da bai yafe ba, sai a ga to nawa ne 1 bisa 100 na diya, sai a bashi. Kun ga hanya ta nawa kenan? Ta biyu ko? Sai kuma afuwa. Sai ce faqad ja'alna li waliyihi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. To waɗannan su ne hanyoyi guda uku da su waliyan masu neman jini a musulunci suke nema bayan an tabbatar da laifin. Idan kwa kisan nan mai kama da ganganci ne, to shi kuma ba ma magana kisa, shi abu biyu ne kawai, diya da kuma kafara. Shi da ya kisan zai kafara, zai azumi 60, sannan za a ba da diya ga iyalansa. Shi kuma zai azumi 60, sannan su kuma iyalan za a ba su wancan miliyan 57 da dubu ɗari uku da saba'in. Za a ba su shekara 3 su haɗo wannan kuɗin. In ba wanda zai bayar, sai gwamnati ta biya. Idan kuwa na kuskure ne wanda ba ma alamar ganganci a ciki, kuskure ne tsantsa, an tabbatar bai niyyar kashe shi ba kuma ya mutu bisa wannan kuskuren, to shi ma dai abin da za a yi kenan, diya da kafara. Shi ya kafara azumi 60, a kuma biya diya, illa an ya saddaku. Sai suka ce to ai mun ga miliyan 57 da dubu ɗari uku da saba'in, ina za ku samu wannan kuɗin? Ku ba mu miliyan 20 ya isa. Idan ba da wannan kuɗin ma, in masu raƙuma ne sai a ce ku kawo raƙumi 100. In masu shanu ne a ce ku kawo garɗa garɗan shanu 200. In masu awaki ne da tumaki a ce ku kawo rago guda 2,000. In masu dinare ne a ce ku kawo dinare 1,000. In masu dirhami ne a ce ku kawo dirhami 12,000. In masu naira ne a ce ku kawo miliyan 57 da ɗari uku da saba'in. Wannan fa kuskure fa aka yi, kuskure saboda a tsare rai, bisa kuskure ne. To idan kuwa kisan Wancan kisan na faɗa ne. Idan kisan kuma na fashi da makami ne, to anan ba magana diya, ba magana afuwa, dole sai an kashe shi. Makami ya ɗauka ya shiga gidanka, kamar yadda wani suka yi, suka haura gidan wani mutum, suka yi masa fashi, kuma suka yi wa matarsa fyaɗe, suka ɗebi kuɗi suka fita. Aka kama su. Ce wannan kawai a kashe su, ba maganan nan, ba a afuwa, ba a yi wa ɗan fashi da makami afuwa, sai in ya zo da kansa kafin a kama shi ya ce, "Ni ne ɓarawon nan da ya tare hanyar Kaduna zuwa kaza ko ya tare hanyar kaza, na zo da kaina, ga makamai na, ba kama na aka yi ba, ba cimmin aka yi ba, na zo na tuba." Ya aje makaman da kansa. To wannan shine aka ce sai a rubuta yarjejeniya da shi akan an masa afuwa, amma zai taimaka wa jami'an tsaro wajen gano sauran mutanensa da ba su aje makamansu ba. Amma an kama shi aka yi, to wani Allah ta'ala faɗa: "Inna ma jaza'ul lazina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqata aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ard, zalika lahum khizyun fid dunya." Wannan shi barawo ne, amma yana amfani da makami yana sata. Sannan akwai sa'il. Shi sa'il shine wanda ya tare ka da bindiga ya ce, "Ba ni kuɗi ko an harbe ka." Ashe kai ma ɗin ba ƙaramin mai ƙiriniyar gaske ba ne, kawai sai ka murɗa bindigar, kuna ta kokawa, kuna ta kokawa, sai ka harbe shi. To wannan shi ake kira daf'us sa'il. Wannan idan ka kawo hujja, ba abin da za ma ce, ka tashi ka tafi, ba kafara, ba diya, ba komai. Wani ya zo ya tambayi Annabi, ya ce, "Ya Rasulallah, wani ya zo yana so ya ƙwace min kuɗi." Annabi ya ce, "Kakka bashi." Ya ce, "In ya ja?" Ya ce, "Kai ma ja. In ya yaƙe ni?" Ya ce, "Kai ma ka yaƙe shi." Ya ce, "In ya kashe ni?" Ya ce, "Ka yi shahada. In ni na kashe shi?" Ya ce, "Ka kashe banza." Wannan shi ake kira daf'u sa'il.